Assalamu alaikum mata. Duk bala'i, duk yanda zaki, don't try wa'annan mistake din kafin ki aure namiji. Yes, duk yanda zaki ki san wa'annan abubuwan kafin ku zama so serious in that dating aspect ɗin da kuke. Because mata da yawa kuna sake kafin ku je ku yi aure. Kuna manta basics, abubuwan da ya kamata ku sani kafin ku shiga auren nan da za ku yi ko kuma relationship ɗin nan gadan-gadan. Abu na farko shine background check-up. Mata da yawa ba kwa background check-up. Background check-up, aka ce background check-up, sanin asalin tushen mutum. Saboda na farko, abin da ake so a sani a asalin mutum shine, na farko, akwai ciwo da ake gada. Akwai wani ciwo da ake gada, yes, sosai. Ana gadon ciwowuka sosai. Na farko, ana gadon kuturta, ana gadon hauka, ana gadon asma, ana gadon ciwon sukar. Akwai manya-manyan ciwowuka da ake gada. Wani za ga an ce ya gaji zafin zuciya, ya gaji kaza, sata, maita da ire-iren su. Wannan abu ne wanda bai kamata ku dinga wasa da shi ba. Amma wani sai da aka ce background check-up, binciken asalin mutum, kawai gani ake kawai shine abin da suke concentrating a tambaya shine kai waye, dan gidan waye, dan gidan waye nan kuma da ake tambaya. A mutanen da, idan da aka ce kai dan gidan waye, ana so a san waye babanka, dan gidan malam waye ne, ko dan gidan ustazu waye, ko kuma dan wani gida ne, babban gida ne, babban gida wanda suke da hankali, suke da natsuwa, ba na kuɗi ba. Amma ne yanzu aka ce kai dan waye, ana nufin waye babanki ko waye babanka, kuna da kuɗi ko ba ku da kuɗi. To ba wannan background check up din ake yi ba. Yawwa, akwai asalin, akwai dangin da za ku ga suna da ilimi, dangin ilimi, ana gadon ilimi da sauransu. So smartness ana gadon wayannan abubuwan. So wannan background check up din yana da very very is important thing. Ya addinin shi yake, ya addinin shi yake, ya al'adan su yake na gida. Al'ada yana da yadda aka ga wani su kun zo al'adan su kuna ta fama yadda za ku koyi al'adan gidansu. Yes, yana da matukar amfani ku san wayannan abubuwan. Abu na gaba shine ya alaka shi da iyayen shi, ya alaka shi da iyayen shi. Abu na gaba shine ke family ties, ku sa sanin ya san family ɗinku, family ɗinku su san shi. Wasu ba sai kaga ba a san ma waye saurayinta ba, ba ta son ta nuna saurayinta ko kuma ta faɗi cewa wani saurayinta ne a gidansu, ba a sani ba, ƙawayenta ba su san shi ba, wai tana ɓoye shi. Ɓoye shi wani zaman ba alkhairi ba ne ba, saboda sai wani ya hango miki abin da ke baki a gani lokacin da kike soyayyan nan. Idan wani abu ya faru da ke, iyayenki ko ƴan uwanki sun san waye za su nema. Amma idan ke baki taxi no gari, baki da saurayi ta kamar me, ko kuma ƴan gidanku ba su san shi ba, to wani abu ya faru da ke, subhanallah, ta za a san me yake faruwa da ke a rayuwanki? Babu yadda za a yi a. Abu na gaba kuma shine trying to change him. Shi ba ɗanki ba ne ba. Don't try to change namiji, try to change yourself. Ke za ki canza kanki, ba shi ki canza shi ba. Ba ɗanki ba ne ba, balantana ki ce kina ƙoƙarin ki mishi tarbiyya. Yawa, na farko ki yi ƙoƙari ki gane cewa wannan namijin fa da yake aura, za ki iya haƙuri da matsalolin shi ko kuma ba ki iya haƙuri da matsalolin shi ba. Yanda yake za ki haƙuri da shi ko ba za ki iya haƙuri da shi ba. Ba a ƙoƙarin canza namiji, ba ma ki iya canza namiji ba. Ƙarya ne duk sayin ɗin da ake cewa wai za ki iya canza namiji in yana son ki. Namiji ko yana son ki ko baya son ki, abin da ya ga daman yi shi zai yi. Yes, abin da ya ga daman yi shi zai yi. So don't try to change him, instead try to change yourself. Rather try to change your kid or try to think of another way better of doing that. Abu na gaba shine pretending to be who you are not. Na maza ba a musu pretending. Yawa, idan ke Mr. A ce, kawai Mr. A ce, aje a haka. Ba wai ke Mr. B bace kuma ki dinga halin Mr. A, kina ƙoƙarin dan ki burge shi ko kuma dan ki wannan din shi. Just come plain, ki zama who you are. Babu ruwan shi da wai ke wace ce wace. Just become plain. Ya tabbatar cewa abin da kika nuna mishi yanzu, an jima shi zai ƙara gani, an jima shi zai ƙara gani, gobe ma shi zai ƙara gani, jibi ma shi zai ƙara gani. Don't pretend. Namiji idan kika a lokacin da when you are pretending ma, lokacin ma fita kike a ran shi, zai dinga jin wannan yarinyar ba ta da gaskiya, wannan yarinyar she's too kaza, ba na gane gabanta, ba na gane bayanta. Yes, don't try to please him. Ba pretending wa namiji. Abu na gaba shi kin zama so available to him. Wata fa daga sun haɗu ta fara son shi ko ya dan fara kashe mata kuɗi, daga ya ce zo su haɗu a hotel, za ta iya zuwa. Daga ya ce zo gidana, she don't mind, za ta iya zuwa. Wannan abun ba shi da amfani, yana rage daraja, yana rage kima, baya sa ki zama cewa ki samu soyuwan shi ko kuma yardan shi ko kuma kima a gurin shi. Yes, zama so available, komai you are so available. Namiji is a hunter, he wants to chase. Let him chase you, let him follow you, let him look for you. Ba wai ki ta Ba da kanki kina wasu abubuwa, but it doesn't make you a lady, doesn't make you a responsible woman. Allah ya sa mu dace. Aspect da kuke, because mata da yawa kuna sake kafin ku je ku yi aure, kuna manta basics, abubuwan da ya kamata ku sani kafin ku shiga auren nan da za ku yi ko kuma relationship ɗin nan gadan-gadan. Abu na farko shine background check-up. Mata da yawa ba kwa background check-up. Background check-up, aka ce background check-up, sanin asalin tushen mutum. Saboda na farko, abin da ake so a sani a asalin mutum shine, na farko akwai ciwo da ake gada. Akwai wani ciwo da ake gada, yes, sosai. Ana gadon ciwowuka sosai. Na farko ana gadon kuturta, ana gadon hauka, ana gadon asma, ana gadon ciwon sukar. Akwai manya-manyan ciwowuka da ake gada. Wani za ga an ce ya gaji zafin zuciya, ya gaji kaza, sata, maita da ire-iren su. Wannan abu ne wanda bai kamata ku dinga wasa da shi ba. Amma wani sai da aka ce background check-up, binciken asalin mutum, kawai gani ake kawai shine abin da suke concentrating a tambaya shine kai waye, dan gidan waye. Dan gidan waye nan kuma da ake tambaya a mutanen da, idan da aka ce kai dan gidan waye, ana so a san waye babanka, dan gidan malam waye ne, ko dan gidan ustazu waye, ko kuma dan wani gida ne, babban gida ne, babban gida wanda suke da hankali, suke da natsuwa, ba na kuɗi ba. Amma ne yanzu aka ce kai dan waye, ana nufin waye babanki ko waye babanka, kuna da kuɗi ko ba ku da kuɗi. To ba wannan background check up din ake yi ba. Yawwa, akwai asali, akwai dangin da za ku ga suna da ilimi, dangin ilimi, ana gadon ilimi da sauransu. So smartness ana gadon wayannan abubuwan. So wannan background check up din yana da very very is important thing. Ya addinin shi yake, ya addinin shi yake, ya al'adan su yake na gida. Al'ada yana da amfani. Yadda aka ga wayansu kun zo al'adan su, kuna ta fama yadda za ku koyi al'adan gidansu. Yes, yana da matukar amfani ku san wayannan abubuwan. Abu na gaba shine ya alaka shi da iyayen shi, ya alaka shi da iyayen shi. Abu na gaba shine ke family ties, ku sa sanin ya san family ɗinku, family ɗinku su san shi. Wasu fa sai kaga ba a san ma waye saurayinta ba, ba ta son ta nuna saurayinta ko kuma ta faɗi cewa wani saurayinta ne a gidansu, ba a sani ba, ƙawayenta ba su san shi ba, wai tana ɓoye shi. Ɓoye shi wani zaman ba alkhairi ba ne ba, saboda sai wani ya hango miki abin da ke baki a gani lokacin da kike soyayyan nan. Idan wani abu ya faru da ke, iyayenki ko ƴan uwanki sun san waye za su nema. Amma idan ke baki taxi no gari, baki da saurayi takamamme, ko kuma ƴan gidanku ba su san shi ba, to wani abu ya faru da ke, subhanallah, ta za a san me yake faruwa da ke a rayuwanki? Babu yadda za a yi a. Abu na gaba kuma shine trying to change him. Shi ba ɗanki ba ne ba. Don't try to change namiji, try to change yourself. Ke za ki canza kanki, ba shi ki canza shi ba. Ba ɗanki ba ne ba, balantana ki ce kina ƙoƙarin ki mishi tarbiyya. Yawa, na farko ki yi ƙoƙari ki gane cewa wannan namijin fa da yake aura, za ki iya haƙuri da matsalolin shi ko kuma ba ki iya haƙuri da matsalolin shi ba. Yanda yake za ki iya haƙuri da shi ko ba za ki iya haƙuri da shi ba. Ba a ƙoƙarin canza namiji, ba ma ki iya canza namiji ba. Ƙarya ne duk sayin ɗin da ake cewa wai za ki iya canza namiji in yana son ki. Namiji ko yana son ki ko baya son ki, abin da ya ga daman yi shi zai yi. Yes, abin da ya ga daman yi shi zai yi. So don't try to change him, instead try to change yourself. Rather try to change your kid or try to think of another way better of doing that. Abu na gaba shine pretending to be who you are not. Na maza ba a musu pretending. Yawa, idan ke Mr. A ce, kawai Mr. A ce, aje a haka. Ba wai ke Mr. B bace kuma ki dinga halin Mr. A, kina ƙoƙarin dan ki burge shi ko kuma dan ki wannan din shi. Just come plain, ki zama who you are. Babu ruwan shi da wai ke wace ce wace. Just become plain. Ya tabbatar cewa abin da kika nuna mishi yanzu, an jima shi zai ƙara gani, an jima shi zai ƙara gani, gobe ma shi zai ƙara gani, jibi ma shi zai ƙara gani. Don't pretend. Namiji idan kika a lokacin da when you are pretending ma, lokacin ma fita kike a ran shi, zai dinga jin wannan yarinyar ba ta da gaskiya, wannan yarinyar she's too kaza, ba na gane gabanta, ba na gane bayanta. Yes, don't try to please him. Ba pretending wa namiji. Abu na gaba shi kin zama so available to him. Wata fa daga sun haɗu ta fara son shi ko ya dan fara kashe mata kuɗi, daga ya ce zo su haɗu a hotel, za ta iya zuwa. Daga ya ce zo gidana, she don't mind, za ta iya zuwa. Wannan abun ba shi da amfani, yana rage daraja, yana rage kima, baya sa ki zama cewa ki samu soyuwan shi ko kuma yardan shi ko kuma kima a gurin shi. Yes, zama so available, komai you are so available. Namiji is a hunter, he wants to chase. Let him chase you, let him follow you, let him look for you. Ba wai ki ta Ba da kanki kina wayansu abubuwa, but it doesn't make you a lady, doesn't make you a responsible woman. Allah ya sa mu dace.